Gidan Mata Tara, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim.
AMB Salis ne kawai a zaune yana karatun jarida. Da alamun Mamma Ahlam tana kicin. Jin yadda falon ya cike da ƙamshin girki. Papa, good morning. Morning MM, ya jikin naka, ashe jiya da zazzaɓi ka kwana. Murmushi kawai Mubin ya yana kallon agogon hannunsa. Bara na je, na kusa latti. Ka ji sauƙi ne har za ka tafi school, abincin fa? Eh, to Allah ya dawo da kai lafiya ya ba da sa'ar karatu. Amin Papa. Sauri ya fice domin idan mahaifiyarsa ta fito ta gan shi ɗayan biyu ne. Ko dai ya haƙura da zuwa makarantar ko kuma ya tsaya ya ci abinci. Mota ya shige, direba ya ja shi sai school. Suna tafe yana duba agogo, sam baya son ya yi missing lectures ɗinta. Lokaci zuwa lokaci yakan furta, "My Ayana." Twin Theater. Ruwa ake tsugawa tamkar da bakin ƙwarya. Ga shi ban taho da lema ba. Tagumi na zabga ina kallon yadda ɗalibai ke gudu suna shigewa cikin lecture hall ɗin. Ga ni ni malamar a waje ina tsoron kada ruwa ya doke ni domin ina da saurin yin mura. Agogona na kalla, saura minti 10 lokacin fara lecture ɗin ya yi. Wata ƙatuwar mota mai numfashi ce ta zo ta tsaya a gabana. Wa zan gani? Miskilin yaron nan na jiya shi ne ya fito daga ciki yana gyara zaman pickup ɗinsa. Direbansa da sauri ya fito ya zuge lema ya riƙe masa. Karɓar lemar ya haɗe da yi wa direban alamun ya tafi. A hankali ya shiga takowa inda nake. Hannunsa ɗaya ya riƙe lemar, ɗayan kuma ya saka shi a aljihu. Tsayawa ne ina kallon ikon Allah. Har inda nake ya tako tamkar zai shiga jikina. Na ja baya ina dalla masa harara. Hankacif ya zaro a aljihunsa ya sunkuya ƙasa yana goge min takalmina da cakwalin ƙasa ya ɓata min. Shiru ne ina kallon ikon Allah. Yana gama gogewa ya miƙe tsaye yana murmushi. Yau ma ba zai gaishe ni ba, na faɗa a zuciyata ina kallon sa a daƙile. Lemar hannunsa ya sanya a saitin kaina cikin maganarsa a hankali tamkar raɗa. Na jiyo shi yana cewa a hankali. Nuna min hanya yake yi haɗe da cewa, "Ayana, shall we?" Kaɗa kai ne kawai muka fara tafiya. Ya saƙalo lemar gurina. Ruwa sai dukansa yake. Ɗan matsa masa na ya shigo ciki tamkar wasu wanda suke a tare muka ƙarasa bakin ƙofar ajin. Zan fita daga ciki ya saurin riƙo jakata yana girgiza man kai, tamkar wanda ake koyawa magana. Haka ya shiga girgiza kai yana wani marairaice min. "Ayana, please don't." Gaba ɗaya sai kaina ya kulle da al'amarin rainin hankalin Balaraben yaron nan. Menene kuma Ayana? Bai gaishe ni ba yana matsayin ɗalibina sai nuna min iko sai ka ce shi ne malamin. Muka shiga kallon kallo da shi. Sai shi ne ya sunkuyar da kansa ƙasa yana sake riƙe jakata da ƙarfi. "Please ki bari na raka ki." Fisge jakata ne na shige cikin tiyata ɗin ina kallon sa ta gefen ido. Yana min kallon kin kyauta. Ciki ya shigo ya zauna yana kallo na ƙasa-ƙasa. Na sake ɗaura fuskata na shiga ba su haƙurin rashin shigowata da wuri. Duk wani movement ɗina a idanuwansu yake. Ya kasa ya tsare ni da kallo har da wani kishingiɗewa yana lumshe idanu. Lalle zan yi maganin ka ko wane ne kai. Na faɗa a zuciyata ina rubuta kalmomin concept of literature a board. Juyawa ne na tambaye su cikin harshen Turanci. Shin ko wane ne zai iya faɗa min ma'anar literature? Ɗan rainin hankalinku shi ya fara ɗaga hannu yana murmushi. Ɗaga kai ne alamun ina jin sa. Cike da ƙasaita murya ƙasa-ƙasa ya fara faɗar. Literature is an imaginative work of art that uses language, plot, etc. to express the beauty of life. Excellent! Na saurin faɗa to avoid his gaze, haɗe da nuna wani ɗalibin. A daddafe na ƙarasa musu lectures ɗin ranar domin na tsani mayen kallo. Wani irin kallo yake bi na da shi mai ɗauke da tarin ma'anoni. Har ina tuntuɓe haka na fice daga tiyata ɗin ina zabga sauri. Ofis ɗina na shiga ɗauke da sallama na ɓararraje ina jujjuyawa a kujera. Gaba ɗaya I'm worn out. So nake kawai na ji ni a katifar innarmu. Sallama na jiyo a saman kaina. Miskilin yaron nan ne ya shigo. Amsawa ne a daƙile ina ci gaba da duba takardun gabana. Yes, na faɗa don jin shirin ya yi yawa. Zama ya a kujera mai kallon wadda nake zaune. Ya harɗa ƙafafu yana kallo na. Ajiyar zuciya na sauke na dube shi ina haɗa rai. Ya akai? Murmushi ya yi yana shafar haɗaɗɗiyar sumar kansa.
Wacce take ta faman ƙyalli tamkar an yi ɓarin mai a kanta. Ya sake gyara kujerar da yake kai yadda zai dinga kallo na sosai. Na kalle sa cike da ɓacin rai na ce masa, "Kai, wai menene haka ne? Ni sa'ar ka ce da za ka dinga min abu kamar mate ɗinka?" "Sorry ma'am, wata tambaya ce nake son yi miki." Ya yi maganar cikin sigar da nake so, wato girmamawa. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya yi min ba, domin ji ne lallai ni malama ce a gurinsa. Amma duk da haka sai na ƙara ɗaura fuskata tare da janyo wani littafi ina buɗewa ina masa magana. Ok, yi tambayar ka don sauri nake yi, ina da aikin yi. Kuma kar ka min tambaya wadda bata shafi darasin da muka yi da ku ba. Idan kuma bai shafi karatu ba, to kar ka saka ranka zan baka amsar tambayar ka. Tunda na fara magana idanuwansa suna kaina baya ko ƙiftawa. Ni kuma sai buɗe pages nake yi, babu abin da ya shafe ni da irin kallonsa a kaina. Mubin ya saki wani sihirtaccen murmushi, wanda ina da yaƙinin cewar daɗi yake ji gani gashi. Har ma yana min magana ina ba shi amsa. Shiru ya kuma ratsawa, hakan ya sa na rufe littafin na ɗago ina kallonsa. Sai na gani ya ƙura wa ido. Na ɗauki biro tare da nuna masa hanyar fita, na ji ya ce, "Sorry ma'am, daman akan darasinmu ne na yau." "Ina jin ka, mai ya faru?" "Ma'am, duk ban gane ba, shine na zo ki sake min ƙarin bayani ba don halina ba." Wani irin ƙululun takaici ne ya zo min wuya ya tokare ni. Haushi da baƙin ciki suka taru suka zauna a cikin zuciyata. Raina a cunkushe na kalle sa. "Idan ka ce duk baka gane darasinmu na yau ba, shin daga ina kake ɗauko duk wasu amsoshin tambayar da kake bani? Idan ban manta ba, bana jin ka bar wani ya bani amsa a cikin hall ɗin. Duk kai ka amsa, shine yanzu zaka ce baka fahimta ba?" Mubin ya shafa ƙeyarsa yana yin ƙasa da idanuwa. Ni kuma na harare sa tare da kuma tsuke fuska na ce, "Ok, na ji abin da ka ce, yanzu dai ka je ka samu wasu waɗanda suka fahimta sai su yi maka bayani. Ni yanzu akwai abin da zan yi, idan na dawo next lecture sai na ɗan sake yi muku bayani ku duka ajin." Ina gama yin magana na sake nuna masa hanyar fita. Kamar zai yi gardama sai kuma ya rausayar da kai ya miƙe yana ɗora p-cap ɗinsa a kansa. Kasancewar da ya shigo ofis ɗin nawa cirewa ya ɗora a kan desk. Har ya kai bakin ƙofa zai fita kamar wanda aka tsikara ya sake dawowa baya. Yana kallo na. Na yi masa kallon kar ka kuskura ka kuma tambaya ta. Sai kuma na ji ya ce, "Na gode ma'am." Na yatsuna fuska ban ce komai ba, na ci gaba da rubutu cikin wani fayil. Shi kuma ya fita yana sakin murmushi. Ya san cewar sarai ya takura min duba da yadda nake ba shi amsa. Wasu lectures ɗin ya shiga sai kusan ƙarfe 4 sannan ya gama. A daidai lokacin kuma na fito zan tafi gida. Jakata rataye a kafaɗata, kaina a ƙasa. Kamar yadda na saba idan zan yi tafiya. Saboda ba na son yawan kallo, ji nake kamar zan faɗi. Ɗan yayyafin da ake yi shi ne ya sa ni tafiya da ɗan sauri, ina tsoron kar wani ruwan ya kuma kecewa. Na rasa yadda zan yi. Mota na ji tana bi na a baya a hankali. Can kuma sai na ji ta tsaya a gabana. Hakan ya sa ni tsayawa. Direba ɗin ne ya fito ya ƙaraso kusa da ni yana gaishe ni tamkar wata shugabar shi. Na ji ya fara magana. "Hajiya, ki shigo a kai ki saboda wannan yayyafin zai iya haddasa miki zazzaɓi." Na kalli mutumin sosai, ban san shi ba, na kuma manta da kalar motar su Mubin. Na yi murmushi domin na ji daɗin yadda ya so taimaka min. Sai dai ba zan iya hawa ba saboda ban taɓa ganinsa ba. Hakan ya sa na ce da shi, "Babu komai, zan ƙarasa bakin gate na samu abin hawa, na gode da taimakonka gare ni." Ina kaiwa nan na juya zan tafi. Bawan Allah nan ya kuma biyo ni. Har ƙasa ya tsuguna yana roƙona yana haɗa ni da girman Allah. Har da cewa, "Wallahi Hajiya, ni ba ɓarawon mutane ba ne kuma ba macuci ba ne. Ni ba zan cuce ki ba, taimaka miki kawai zan yi." Na ja numfashi tare da gyara jakata sannan na ce masa to. Muka nufi motar. Abin mamaki ya buɗe min gaban motar, na kalle sa shi ma ya kalle ni. Kafin na yi addu'a cikin zuciyata sannan na shiga. Abin da ya ɗaure min kai shine ganin Mubin ya zo ya buɗe wajen direba ya zauna tare da rufe motar. Shi kuma wancan na leƙa ta windo na hango shi yana tafiya hanyar gate. Haɗin baki ne kenan, na ayyana a cikin zuciyata. Sannan na kama ƙofar zan fita, na ji ta gam, sai na kalle shi ina masa kallon ka raina ni tare da cewa, "Kai kuma lafiya ka sake biyo ni a nan?" Bai yi min magana ba ya fara ƙoƙarin yi wa motar key. Na kuma juyawa ina kallon sa cike da takaici na ce, "Na ga alamar akwai rashin girmama ni a tattare da kai. Ka san matsayina a wajenka kuwa? Buɗe man na fita tun kafin na saɓa maka." "Ki yi haƙuri ma'am, ruwa ake yi. Zan je na kai ki gida, ba wani abun."
Ban raina ki ba, hasali ma wani irin girma da daraja gare ki a cikin idanuwana. Ki yi haƙuri na kai ki, wallahi ba zan iya jin daɗi ba na ga ruwa yana dukan malamata. Bayan ni ɗalibinki ne, akwai taimakekeniya a tsakani. Na san ke ma wata rana za ki iya taimako na ta hanyar da ban yi tsammani ba. Ina respecting ɗinki har cikin zuciyata. Ki yi haƙuri. Jikina ne ya sanyi jin tabbas haka ne abin da ya faɗa. To amma me yasa duk ga mutanen nan da suka cancanci ya taimaka musu bai yi ba sai ni? Ga maƙarfi nan ga guragu nan duk ya tsallake su ya taho gare ni. Tsallake su ya taho gare ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula, domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Na gode.
Jikina ne ya sanyi jin tabbas haka ne abin da ya faɗa. To amma me yasa duk ga mutanen nan da suka cancanci ya taimaka musu bai yi ba sai ni? Ga maƙarfi nan ga guragu nan duk ya tsallake su ya taho gare ni. Wannan akwai ayar tambaya a tare da shi. Dole akwai dalilin da yasa yake shishshige min. Na ɗauke kai daga kallonsa ina cewa, to amma me yasa baka je ka ce na shigo ba ka sa wani? Ma na san idan ni na je ba za ki hau motar ba, shi yasa na ce da direba ɗin ya je, kuma gashi an ci sa'a. Ya aka yi ya tafi bai tsaya ya hau ba? Mam, na ba shi kuɗi ya hau abin hawa mu haɗu da shi a gida. Kin ga idan na ce ya hau baya ai ba tsari tunda shi ne fa yake tuƙa ni. Kallonsa ne na ga yana lumshe idanuwansa, haushi ya kuma kama ni. Cikin raina ina ayyana cewa ƙila ɗan gidan mai kuɗi ne saboda gashi nan komai nasa ne. Gashi har wani direba gare shi. Motar kuwa ta ƙoshi sai wani ƙamshi take mai matuƙar sanyaya zuciya. Jan motar Mubin ya fara yi a hankali. Hakan da na gani shi ne ya sa ni yin magana na ce, ko dai baka iya motar ba? Kar ka je fa ka watsar da mu a banza.
Ya saki murmushi tare da lasar lip ɗinsa na sama. Sannan ya kalle ni tamkar wani babba. Tafiya ya ci gaba da yi ba tare da ya sake ce min komai ba. Hakan ya bani haushi matuƙa. Duk da cewar na fi ba zuciyata laifi, domin ni ce na yarda na shiga motar. Dole duk abin da zan gani na kawar da kai. Tun da yaron na ga akwai jin kai. Sai da muka fita daga gate ya tsaya saboda za mu hau titi. Ya tambaya wane hannu za mu bi, hagu ko dama. Sai ni ma na yi shiru tamkar ban ji ba. Kamar daman haka yake so, sai na ga ya koma da mu gefe ya yi fakin tare da ɗora kansa jikin gilas ɗin windon. Yana lumshe idanuwansa. Ya haka, baka da lafiya ne? No ma'am, na tambaya ina za mu nufa ba ki yi magana ba. Ni kuma ba na son takurawa malamata da surutu na shi ne na tsaya. Haushi ya sarƙe zuciyata, yaro ƙarami ya tsaya yana raina min hankali, kamar wata sa'ar shi. Sai na ɗauki jakata da ke kan cinya na rataya ina ƙoƙarin buɗe murfin motar na fita. Buɗe min, na gode da taimakonka, zan iya ƙarasawa da kaina. Mubin ya shiru yana sauke ajiyar zuciya. Na kai idona kan makullin motar, zuciyata na raya min na murɗa, idan na murɗa ta kunnu sai kawai na buɗe na fita. Don yaron akwai rainin hankali. Sai dai ina kai hannu tamkar shi ma an sanar da shi abin da zan aikata. Sai na ga ya kunna motar ya fara tafiya. Ganin mun hau titi ya sa na ce da shi, "Limancin Kona nan za mu tafi." Sai ya kalle ni yana zaro ido, na kau da kai ina haɗa rai. Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce da ni, "Wane hannu zan bi kenan? Ban san hanyar ba." Sai dai na san mun taɓa zuwa unguwar har na ji mahaifina ya faɗi sunan Limancin Kona. Tsaki na saki a cikin zuciyata kafin na nuna masa da hannu. Shi ma bai kuma magana ba ya karya motar muka tafi. Gabaki ɗaya ni ce na dinga nuna masa hanyar da zai bi har muka kusa zuwa gida. Sannan na ce da shi, "Yauwa, nan ya isa, na gode sosai." Na ƙarasa maganar ina shirin buɗe motar amma gam ya ƙi. Na sake kallon sa fuskata babu yabo babu fallasa na ce, "Buɗe min na fita, idan kuma ba ka son gobe na sake yadda da taimakonka kar ka buɗe min har sai na kuma yin magana." Babu musu Mubin ya buɗe motar yana binta da kallo. Haka kawai ya ji wani irin nishaɗi a cikin ransa. Ni kuma na buɗe na yi ficewa ta ko godiya ban yi masa ba, saboda ya ɓata min rai ƙwarai. Shi kuwa Mubin ina tafiya ashe ya biyo ni ba tare da na sani ba, kuma ban yi zaton zai biyo bayana ba. Hakan ya sa ko da ina tafiya ban waigo ba har sai da na sha kwana na shiga gidanmu. Shi kuma ya tsaya ya tambaya shin nan ne gidanmu? Aka tabbatar masa da nan ne, sannan ya kaɗa kai ya koma mota. Sai da ya zauna sannan hankalinsa ya tashi, domin bai san ina zai bi ya koma gida ba. Ya buɗe murfin motar yana faman kalle-kalle tamkar mai neman wani abin. Ranka ya daɗe, mu wuce ne? Mubin ya ji muryar direba ɗinsa, abin ya ba shi mamaki. Ganin ya ce masa fa ya tafi gida, amma ya aka yi ya gan shi a nan? Cike da rashin son magana ya ce, "Ya aka yi ka biyo ni?" Ka yi haƙuri, ba zan iya barin ka tafiya kai kaɗai ba saboda amana ce kai a gare ni. Shi ya sa na tari Napep na dinga bin ka a baya. Bai ce komai ba sai komawa baya ya zauna, shi kuma direba ɗin ya shiga ya ja suka tafi. Mubin na zaune yana ta murmushi saboda ɗan zaman nan da suka yi da malamar tashi, ya gama gano cewar tana da son girma. Duba da komai za ta ce ya manta matsayinta a gare shi. Da wannan ya shiga gida bayan ya yi wanka ya yi sallah. Kwanciya ya yi ko ta kan abinci bai bi ba. Har sai da mahaifiyarsa ta zo masa da shi ya ɗan ci kaɗan. Sannan ta fitar da sauran bayan ta yi masa gargaɗi akan ya tabbatar ya sha maganinsa. Ya tsina fuska ya sannan ya juya ya kalli kan bedside locker ɗin da ke ɗakin. Magungunan ya harara saboda ya gaji da shan su. Juyawa ya yi ba tare da ya ɗauka ba ya janyo remote ya kunna TV wacce ke kafe jikin bango. Yana kwance yana kallo hankalinsa a kwance. Cikin ransa yana tuno malamarsa, wacce salonta yake neman kai shi inda bai cancanta ba. Labarai ya kunno. Cikin sa'a kuwa ya ga an hasko inda mahaifinsa yake gudanar da kamfen ɗinsa. Ya ji matar tana cewa, AMB Salis kenan, wanda yake shugabantar mazauna ƙasar Najeriya a can ƙasar Ethiopia. Yana ƙaddamar da kamfen neman zaɓe ta kujerar gwamnan jihar Kaduna a unguwar Rigasa tare da amininsa Alhaji Kabir Wafa, sai mataimakinsa Dr. Hafiz M. Baba, wanda ke gefe yana ɗaga wa jama'a hannu. Kafin ƙaddamar da kamfen ɗin, AMB Salis ya ƙaddamar da kamfen ɗin tsayawa takara a zaɓen gwamna da za a gudanar cikin watan Janairu.
Na sabuwar shekara da za ta zo. AMB ya sanar da haka ne a jiya Asabar a gaban dubban magoya bayan shi da suka hallara a unguwar Rigasa. AMB ya shaidawa magoya bayansa cewa jihar Kaduna tana cikin wani irin yanayi na son canji. Bisa ga cewar shi zai tsaya takara ne sabida ya haƙiƙanta cewa zai iya jagorantar jihar zuwa samun sabon canjin. Ko mai sauraro da kuma kallon mu zai iya amincewa ya ba wa AMB ƙuri'arsa? Mubin ya ƙura wa TV ɗin idanuwa yana kallon yadda ake nuna mahaifinsa yana ta yi wa al'ummar Annabi alƙawarurruka da dama. Tsaki ya ja, don shi sam bai san abin da mahaifinsa zai yi da siyasa ba. Suna da komai, yana da kuɗin da wanda duk Najeriya babu wanda ya isa ya taka shi bai rama ba. Amma meye na shiga harkar siyasa? Salon suna tafiya a hanya ana zagin su, idan ba a cika alƙawarin da aka ɗauka ba. Sumar kansa ya shafa yana sauke numfashi. Can kuma ya ɗauko jota ɗinsa yana duba darasin da ta yi musu. Sannan yana shiga Google ya duba wasu abubuwan saboda ya samu na ba ta amsa idan ta yi tambaya. Gidan mata tara. Cike tsakar gidanmu yake da ahalinmu. Kowanne yana kara kainar gabansa. Zabba'u da ke kankara ƙanzo a tukunya, gayyar 'ya'yanta na gabanta suna lashe leɓe. Ta miƙe haɗe da gantsarewa ta sakar wa ɗaya daga cikin 'ya'yanta rankwashi. Ji kake ƙwas. Hegun yara, ƙanzon ma don mayata sai kun cinye bayan abincin da na samo muku. Tahi ku bar nan kafin na muku lahani. Ta ƙarasa faɗa tana bin su da murfin tukunya. Ficewa suka yi suna kuka, ita kuma ta ci gaba da kankaro ƙanzon tana afawa a baki. Shigowa ta kenan na fara cin karo da kara kainarsu. Sama na haye. Ina mai yi wa Allah godiya a zuciyata bisa ga yadda a hankali yake canza mana rayuwarmu. Na sake duban Zabba'u da ke cin ƙanzo ka'in da na'in, tamkar za ta ƙware. Na tuno mu ma a shekarun baya muke cikin halin rashi suna na samu, amma yanzu duniya ta fara canza masu. Sun fita daga cikin halin samu suna na rashi. Ɗaki na shiga da sallama. Innarmu da autarmu ne kawai suka amsa, kowanne fuskarsa ɗauke da fara'a. Autarmu ta rungume ni tana murna. Lumshe idanuna na yi don jiyo ƙamshin man ƙuli da ke tashi. Ina man ƙuli son so wallahi, musamman a shinkafa da wake. Ai kuwa ban gama maganar da nake a zuci ba autarmu ta miƙo min kwanon abincina. Shinkafa da wake ne da yajin tafarnuwa a gefe. Sai ɗan ƙaramin filet ɗauke da salak da tumatir da kukumba. Ga magi shi ma a gefe, sai ƙamshi ne ke tashi. Saurin saukowa ne daga kan 'yar katifarmu na wanke hannuna a robar da autarmu ta kawo min. Bismillah ne na shiga cin abincin nan ina ɗaga kai cikin jin daɗin abincin. Innarmu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi tun satin baya nake son cin wake da shinkafa. Wayyo Allah daɗi. Autarmu ta ƙyalƙyale da dariya, innarmu kuma ta yi murmushi kawai. Ganin yadda suka ga ina santa har da kaɗa hannuwana. Robar zoɓo autarmu ta sake matso min da ita. Ta yi sanyi ƙau, da alamun ba a daɗe da siyo shi ba. Haɗaɗɗen zoɓo ne da matar soja ke yi. Ga daɗi ga tsafta, ₦30 kuma mai sanyi. Kai, yau dai na zama 'yar gata har da zoɓon matar soja. Alhamdulillah, Allah ya ƙara buɗi.